يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مجري الفلك، مسخر الرياح، فالق الإصباح، ديان الدين رب العالمين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halittu sannan ya sanya gaya da hadafi ga wannan halittar tasu, kuma ya sanya annabawa su kasance masu shiryar da su don kaiwa zuwa ga wannan hadafi ɗin. Mun yi karatu abin da ya gabata akan shakhsiyar Ibn Taymiyya. Mun ce Ibn Taymiyya wato yana daga cikin shakhsiyat wanda ake itibari da su a makarantar Ahlus Sunna wal Jama'a. So a nan wajen kasancewarsa mutum ne mu'tabiri a wannan wato jiha ɗin, dole ya kasance an yi duba ga shaksiyarsa kamar yadda muka gabatar, sannan an yi tahalilin shin ya kasance jadirun bil iktida ko kuma bai kasance ba. To duka wannan bahasi ya gabata. So abin da muka tsaya bayani akan shi shine mun nasabta wa Ibn Taymiyya cewar Ibn Taymiyya ya yi ikirarin tajsimi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mun ce Ibn Taymiyya ya kasance daga cikin mutanen da wato suka assasa makarantar irhabi da makarantar takfiri. To dole ne ya kasance ko me za mu kawo ya kasance akan dalili, ba akan kawai da'awa wadda ba ta gina akan dalili na hankali ko kuma na naƙali ba, don ya kasance abin da muke faɗa akan nizami ne na gaskiya, ba wai kawai ya zo ba ne sabahlalan. To Ibn Taymiyya muna so mu tabbatar da wannan da'awar tasu ta farko ta tajsimi da ya nasabta wa Allah subhanahu wa ta'ala, jallallahu an zalik. Ya shahara a makarantar Ibn Taymiyya wato wannan maganar, wannan fakarar wadda take cewa bai inganta mutum ya yi ta'awilin abin da yake cikin Alkur'ani ba kwata-kwata. Wato duk abin da ya zo na Alkur'ani mai girma na daga sifofin Allah subhanahu wa ta'ala ko ayyukansa af'alihi, dole ya kasance an yi hamlinsu akan haƙiƙa. Saboda kamar yadda muka sani a ilmul usul da ilmul balaga an yi basi, ana akwai basin wato lafzun haƙiƙi da kuma majazi. To su suna cewa babu wani abu wanda ya kasance wato majazi a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma da'awa ce wadda ta shahara a wannan makarantar. To kasancewar sun yi wannan da'awa din, sai mu ga ita wannan da'awar me take lazumtawa. Wannan da'awar tana lazumta mafasid wadda ba ta kuma lazumta ko da kuwa maslaha guda ɗaya ga addinin musulunci da kuma abubuwan da wato aka yi istinbadi daga Alkur'ani mai girma. Idan muka duba, Allah subhanahu wata'ala ya kawo ayoyi da yawa na Alkur'ani mai girma, kamar inda yake cewa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Sannan a wata ayar yana cewa idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. A nan wajen muka duba wannan ayar ta farko, Allah subhanahu wata'ala yana cewa khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin summa stawa 'ala al-arsh. Wato sai Allah subhanahu wata'ala yayi istiwa'i akan al'arshi, wato sai daidaito akan al'arshi. To kasancewar Ibn Taymiyya sun yi wannan da'awar ta cewar bai inganta a yi wato ta'awilin duk wani abu da ya zo daga Alkur'ani mai girma ba, dole ya kasance an yi hamlin wannan lafazin akan haƙiƙa. Sai mu ga cewa wannan da'awar kamar nan da Allah subhanahu wata'ala ya ce Allah ya istiwa'i akan al'arshi, sai mu duba mu gani kai in aka ce kan abu ana nufin wato samansa, saman wani abu na jiki. In aka ce saman wani abu ana nufin anan wajen istawa alal arsh, wato yayi istiwa'i akan al'arshi, wato al'arshi tana da ƙasa tana da sama, sai Allah subhanahu wata'ala yayi istiwa'i a samanta, bai yi istiwa'i a ƙasanta ba. To a nan wajen wannan siffa ce da take wato daga cikin siffofin jiki, saboda kamar yadda muka sani jiki ne yake kasancewa a wani waje kuma baya kasancewa a wani waje. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce wato Istawa alal arshi, wato ya istiwa'i akan al'arshi ba tatal arshi ba. To zai kasance Allah yana saman al'arshi amma baya ƙasan al'arshi, kuma Allah yana saman al'arshin nan ne kadai kuma baya cikin sauran duniya. Kuma kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wasu ayoyin na Alƙur'ani yana cewa shi a ko'ina samamme ne, wato Allah yana ko'ina. To a nan wajen wannan da'awar kenan tana lazimta cewar Allah subhanahu wata'ala ya kasance wato jiki, saboda ya ce duk abin da za a kawo dole a ɗauke shi da zahiri. To yanzu muka ɗau wannan zahirin wannan ayar, za mu ga cewa ta wato siffanta Allah subhanahu wata'ala da jiki sarihan. Sannan kuma a ita dai wannan ayar Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Sannan Allah subhanahu wata'ala yana tare da ku duk inda kuka kasance, kuma Allah subhanahu wata'ala akan abin da kuke aikatawa mai duba ne, mai gani ne. To a nan wajen ya kasance tare da ku. Kasancewar Allah subhanahu wata'ala a tare da mutane, in muka duba zahirin wannan ayar sai muga cewa akwai wato tajsimi, kamar yadda mutane suke masalan a waje guda, to Allah subhanahu wata'ala zai kasance tare da su a wannan waje din. Wato siffa ce ta zahiri wadda su sun ce ba za a iya yin ta'awili ba. Wannan wato abin da wannan da'awa din take jawowa da farko kenan, wato kasancewar Allah subhanahu wata'ala ya kasance a sama ko kuma a wani waje, siffa ce kuma ta jiki kamar yadda muka bayyana. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce yadullahi fawqa aidihim, wato Allah subhanahu wata'ala hannunsa yana kan dukkan hannaye. A zahirin aya kenan, hannun Allah yana kan dukkan hannaye, saboda zahirin kalmar yad tana ishara ne ga hannu. To Allah subhanahu wata'ala ya ce yadullahi, to a nan wajen bai inganta ba akan wato ikirarin Ibn Taymiyya mu fassara yadu a matsayin wato masalan kamar yadda malamai suke fassarawa kamar kuwa, masalan mu ce quwwatullahi ma'ahum ko wani abin da ya kama da wannan. Dole mu ɗau wannan ayar akan zahirinta. Wannan shine abubuwan da wannan da'awar tasu take lazumtawa. To Ibn Taymiyya bai tsaya akan wannan ba, ya ma ci gaba da wato da'awar dan ya isbatin wannan ikirarin da yayi. Ya zo a cikin wato littafin Rihlat Ibn Battuta, kuma wanda Ibn Battuta wato malami ne mashhuri a mazhaba Ahlus Sunna, sun san wane ne Ibn Battuta. In suka duba littafinsa ya kawo wato wannan kissa din, yake cewa ya yi tafiya zuwa masallacin Ibn Taymiyya ranar Juma'a. Da ya je ranar Juma'a ya ji Ibn Taymiyya yana ikirari, yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana kan al'arshinsa, sannan kuma yana sakkowa daga al'arshinsa lokaci-lokaci kamar yadda ni nake sakkowa ɗin nan. Sai yake sakkowa daga mimbarinsa yana mai misalta sakkowar Allah subhanahu wa ta'ala da sakkowarsa. Wato yana so ya ce Allah subhanahu wa ta'ala jiki ne, yana wannan takun kamar yadda nake yi, yana wannan haraka ɗin kamar yadda ni nake yi. Wannan kenan. Sannan kuma Ibn Taymiyya yana da wato maganar da ya yi a littafinsa a Bayanu Talbisil Jahmiya, a mujalladi na farko, safa ta 110, yana cewa laisa fi kitabillahi wala sunnata rasulihi wala qaulun min as-salaf al-a'imma annahu laysa bijismin wa anna sifatihi laysat ajsaman wa arada. Wato babu a cikin maganar waɗanda suka gabata na daga salaf inda yake ishara ga cewar Allah subhanahu wata'ala ba jiki ba ne ba, sannan sufofin Allah subhanahu wata'ala ba sufofi ba ne waɗanda suke bujuro masa. Wato ma'anar wannan magana shine yana so ya ce duk abin da wato yake na jiki wanda ake siffantawa Allah subhanahu wata'ala, to lallai wannan ana hamlin sani akan haƙiƙa ba akan majazi ba. So wannan da'awar yadda za mu wato nuna butulanin wannan maganar shine, idan muka ce Allah subhanahu wata'ala jiki ne, to dole ya kasance wannan jikin yana wato fa'iri ne, saboda yana daga cikin sifofin jiki wato iftiqar, yana buƙata. Ko da ko wata iriyar buƙata ce, dole ya kasance jiki yana buƙata. Masalan idan muka duba jikin ɗan adam, jikin ɗan adam yana buƙatar masalan numfashi, yana buƙatar masalan abinci da zai wannan ɗinsa. In muka duba ƙasa, za mu ga ƙasa idan tana so ta rayu tana buƙatar ruwan sama da zai sako a gare ta. Bishiya in muka duba ita ma jiki ce, tana buƙatar ruwan sama da ƙasa wadda za ta tsiro da ita. To a nan wajen nasabta cewar Allah subhanahu wata'ala yana da jiki yana lazimta masa ya kasance wato Allah faƙiri ne.
Wato Allah matalauci ne, yana buƙatan wasu abubuwa waɗanda za su sanya shi ya yi takamuli. Wannan kenan. To kuma ba zai yiwu a ce Allah subhanahu wa ta'ala yana buƙatar wato takamuli ba, faƙiri ne ba. Sannan kuma idan muka ce Allah subhanahu wa ta'ala jiki ne, wannan yana lazimta dole ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala yana da waje wanda dole ya kasance a wannan wajen. Kamar ya yana da waje dole ya kasance a wannan wajen, saboda jiki yana daga cikin siffofin jiki, dole ya kasance wannan jikin yana wani waje ne daga cikin wurare. To ko dai ya kasance wannan wurin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cikinsa tsohon waje ne, wato ƙadim ne, sai ya kasance akwai wani ubangijin bayan Ubangiji kenan, saboda an samu ta'addudul qudama, wato akwai wani wanda yake ƙadimi, wato tsoho ne wanda kafin samuwar samammu yake, sannan kuma akwai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kasance a wannan wajen. Wannan yana lazimta ta'addudul wato mutaqaddimin qudama. Ko kuma ya kasance wannan wurin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cikinsa hadith ne, wato sabuwar halitta ce. To idan ya kasance sabuwar halitta ce, to a ina Allah subhanahu wa ta'ala yake kafin ya halicci wannan sabon wurin? Wannan ita ce tambayar da za a wa Ibn Taymiyyah, kuma wadda ba shi da amsarta. So a nan wajen shi sama Allama al-Hilli ya masa raddi akan ita wannan magana din a littafinsa Minhajul Karama. Sai ya kasance shi Ibn Taymiyyah yana so ya raddi akan ita wannan magana din dole sai ya yi isbatin cewar Allah subhanahu wata'ala yana wuri daga cikin wurare. Sawa'iqul mursala. A nan sawa'iq sai ya kasance ya yi hamlinta akan majazi, saboda ita maganar Ibn Taymiyyah ta cewa Alƙur'ani bai inganta a yi hamlinsa akan majazi ba tana mukhalafa da yaren Larabci, saboda kamar yadda ya shahara ba a yaren Larabci ba ma, a dukkan yarurruka akwai majaz, babu yaren da babu majaz a cikinsa. Kamar masalan a yaren Hausa idan muka ce zaki, za mu iya cewa mutum mai ƙarfi zaki. To a nan Ibn Taymiyyah yana cewa duk wani abu da ya zo a Ƙur'ani mai girma dole ya kasance akan zahirin kalmarsa. In aka ce zaki a Ƙur'ani, ana nufin wannan zakin dai wannan na cikin daji, ba zai yiwu a ce wato namiji mai ƙarfi zaki ba. To in muka duba wannan da'awar sai mu ga shi kan shi ɗalibansa suna mukhalafa da wannan wato magana ɗin, kamar yadda na bayyana ɗalibinsa Ibn al-Qayyim lokacin da ya rubuta unwanin ma littafinsa Sawa'iqul Mursala. Sannan kuma idan muka duba wannan yana mukhalafa da abin da Larabawa suke magana da shi a yaren Larabci, duk da Allah subhanahu wata'ala ya ce mun saukar da Alƙur'ani da yaren Larabci don ku kasance masu tunani. To ta yaya ne littafin da aka saukar da shi da yaren Larabci, kuma a yaren Larabci akwai abin da ake cewa majaz, wanda ma yaren Larabci yawancin maganganun Larabawa suna kawo wannan majaz ɗin, sai a ce littafin na Allah subhanahu wata'ala babu majaz a cikinsa, kuma duk da ya kasance wannan littafin wato Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi ne da Larabci. To kaga wannan da'awa ce wadda take fasida, kuma tana lazimta fasadi na yi wa Allah subhanahu wata'ala tajsimi, kuma dole ne ya kasance an yi wato tanzihin Allah subhanahu wata'ala daga waɗannan sifofin da suke siffanta Allah subhanahu wata'ala a kansa. Jallal khaliq wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.